Ina so ki jawo durowar nan ta gabanki, ki ajiye jakar a ciki. Ina zuwa Hajiya Farisa, saurin me kike yi?
Ba na son in koma gida mijina bai dawo ya same ni ba ne shi yasa.
Ba ki gama ba, da akwai abu guda ɗaya da rage zaki.
Menene wannan?
Akwai jaka a gefen hannunki ta dama. Ki zara hannu ki ɗauko ta ki zazzage ta.
Zai fi kyautuwa mai daina mantuwa, don ita rayuwar za ta tafi. Fariza kin ga cuta ba ta taɓa dawamewa, duka mai dubin shi zai cika. Fariza kin je ki sauya hali, don ita duniyar ma za ta ƙare Fariza.
Bindiga na gani fa.
Ƙwarai kuwa na san bindiga ce. Ina so ki ɗauki wannan bindigar. Akwai wanda zai shigo ɗakin yanzu. Ina so ki harbe shi. Idan ba ki harbe shi ba, shi zai kashe ki. Domin kuwa ɗan kunama ne.
Farisa, me ya kawo ki nan? Ko ke ma ci dunduniyar taki ne?
Na yi ƙoƙarin kiran ka a waya amma na kasa samun ka.
Tsawon shekara guda shi ya hana ni zuwa inda yake, ya hana ni kiran ki a waya, ya yanke alaƙar da ke tsakaninmu da ke. Tabbas ya shiga rayuwarmu kuma ya yi nasara. Fariza, ki je, ni zan ji da komai.
A'a Aiman, mun yi abin da ba daidai ba, ya kamata mu gyara. Barazana fa ake mana da rayuwarmu.
Kin ga, Farisa, ki je, wannan ba komai ba ne, wannan ba aikin ki ba ne, ki bani da shi.
Ba zan iya ba Aiman, kana da muhimmanci a wurina. Ba zan iya barin ka a nan gurin ba.
Lafiya Farisa?
Ce ne in kashe ka.
Shi ne ce ki kashe ni? To tabbas ba zan tafi daga nan ba, har sai na jira zo ni in bai kashe ni ba ni sai na kashe shi.
Adadin mutane nawa ka kashe Aiman? Tambayar ka nake.
Duk abin da nake yi saboda soyayyar ki nake yi. A da mutumin kirki ne ni kafin na haɗu da ki, amma yanzu gashi da kanki kina guduna.
Ban taɓa gudun ka ba Aiman. Ko ban taɓa son wani kamar ka ba. Amma ya za mu yi da wannan ƙaddarar? Ƙaddarar nan ta sa ba za mu zauna inuwa ɗaya da ni da kai ba. Rayuwar nan ya ishe ni Aiman. Ina ganin wasu za su san alaƙar da ke tsakanina da kai a wannan lokacin Aiman.
Idan har kina ganin hakan daidai ne a gurinki, na baki dama. Shikenan ki je ki gaya wa duniya, amma kar ki kuka da kowa, ki kuka da kanki akan abin da zai biyo baya.
Kana tare da ni?
Har abada.
Babu shakka Fariza kina da wayo. Kuma kin iya shirya ƙarya yanda idan mutum ya zauna da ke zai iya koyar ƙarya. Wannan labaran da kika faɗa ba haka ba ne. Mai cin dunduniyarki bai ce ki kashe Aiman Habib ba. Kuma shi ma Aiman bai yi niyyar kashe ki ba.
Ya aka yi ka san haka?
Akwai abubuwa da yawa da na sani waɗanda ba ke ce kika sanar da ni ba. Idan har da maganar da kika faɗa gaskiya ne, mai cin dunduniyar nan taku ku biyu zai tambaya kuɗi ba ke kaɗai ba.
Ya aka yi ka san haka?
Aiman Habib ya yi niyyar zuwa gidansu Abdulhamid ne ya faɗi gaskiya.
Ya aka yi ka sani?
Babu shakka Farisa, Aiman Habib ya yi niyyar faɗa gaskiya ne. Shi ne dalilin da ya sa kika yi masa haka.
Ya aka yi ka san haka?
Saboda ni ne mai cin dunduniyar ta.
Ba ni da komai wanda zan baka. Balantana ma ba ni da komai. Kuma ba ni da hannu a kisan Abdulhamid Haruna. Kuma zan je in gaya wa ahalinsa abin da ya faru. Na tabbata ko duniya bata wanke ni ba, zan je wajen Allah a wanke. Eh, na tabbata.
Khadija ke. Wannan ba shine abin da ya faru ba. Na fuskanci har yanzu kina ɗaukar shari'ar nan taki da sauƙi. Shine dalilin da ya sa kike ɓoye wasu abubuwa. A lokacin da wannan abin ya faru, ina a harabar gidan. Tsakanina da ku, tsakanina da ɗakin da kuke, bai wuce taku 5 ba. Abin da ya faru shine
Idan wasa kake ka daina, ba na son irin wannan wasan, Aiman.
Ba wasa nake miki ba, Farisa. Na zo na sanar da ke domin ina son ki. Na fahimci a rayuwarki babu abin da yake gabanki fiye da kuɗi. Saboda mutunci daraja ba sa gabanki. Shi ne ya sa kika auri Kabir saboda yana da kuɗi. Duk da ba shi da lokacinki, hakan bai dame ki ba. Kin guje ni, Farisa. Dalilin da ya sa na gane na yi kuskure a rayuwata. Kin kashe Abdulhamid Haruna saboda kar ya tona miki asiri, kika ɗora alhakin kisan a kaina. Amma me yasa, Farisa? Saboda amfani na ya ƙare a wajenki. To shi kenan, zan je in sanar da ahalinsa duk abin da zai faru ya faru. Kawai dai ina so ki sani a duniya na miki san da ban taɓa yi wani maluki a duniya ba.
Aiman, ka san mecece gaskiyar kuwa? An sako ni a gaba ne. Ba na son idon duniya ya gane tsakanina da kai. Amma ka sani ba zan iya rayuwa babu kai ba. Ka yafe min, Aiman. Na san na maka laifi. Har yanzu ban canza soyayyata ba. Ba zan hana ka abin da kai niyya ba. Idan har kana ganin hakan daidai ne, ka je ka gaya musu na amince. Amma ka sani gaskiya tana iya canja komai. Ba mu da tsimi ko dabara.
Farisa, za ki kasance tare da ni?
Ba ni da kamar ka a faɗin duniya. Kai ne rayuwata, Aiman. Na rasa yacce zan yi ne. Wanda nake so shi yake ƙoƙarin kashe ni. ASP, yanzu dan na aikata haka daidai ne ko ba daidai ba ne ba?
Ba laifi ba ne.
Idan har za ka kare ni a kotu, na maka alƙawari zan mallaka maka dukiyar da baka taɓa tunani ba.
Kada ki damu, Hajiya Farisa. In dai akan kuɗi ne, ba abin da Sultan ba zai aikata ba.
Na sani, na san dalilin hakan ne yasa na sa barista ya sanar maka da komai.
Daure Fariza, ki sauya hali.
Me yasa kake son ka azabtar da ni?
Wannan kika ɗauka a matsayin azabtarwa? Mun manta irin azabar da wahalar da kika sanya matar Abdulhamid a ciki? Kike ɗauka wannan a matsayin azaba?
Fitan min daga nan tunda ka zo ka samun ciwo ne. To ka sani sai ka tsara yadda za a yi a samu gawa Abdulhamid sannan za ka samu kuɗi.
Ina gawar take?
Farisa, me haka? Me kike shirin aikatawa haka?
Idan na bashi tona.
Me yasa kike masa irin wannan kisan, Fariza?
Ya shigo gona ta ne, don haka ba yadda za a iya ƙetare hukunci na.
Gaskiya Fariza ke azzaluma ce. Babu shakka ke muguwa ce. Kuma kin cancanci kowanne irin hukunci.
Kada ka manta da kani sai kai muka yi wannan maganar. A nan gurin duk wani sirri na da zaka je ka faɗa, zan ƙaryata in ce ƙarya ne. Ko da ka je kotu, za ka kawo shaidu. Ni kuma a nan zan yi amfani da damata in yi amfani da waɗanda suka fi ka tunani da ilimi da gogewa su kawo min ƙarshen ka.
Ina zuwa minti ɗaya. Duk gaba ɗaya maganganun da muka yi da ke yanzu a recorded. Kuma iya su kaɗai sun isa su ba da dukkanin wata hujja da ake nema a kanki. Yanzu ne aka gama wannan shari'ar, Fariza. Yanzu ne na samu dukkanin hujjojin da ake buƙata.
Ko nawa kake so zan baka? Ni kuɗi ba matsalata ba ne, sirri na shine matsalata.
Ba na buƙatar komai a gurinki. Ba ki da abin da zaki.
Kana motsa sai na fasa maka kai.
Abu ɗaya nake so ki sani, Fariza. Abdulhamid da kika kashe, kamar ɗa nake a gurinsa. Shi ya riƙe ni, ya raine ni har na taso, na girma a wajensa. Barista kuma da kike ɗauka a matsayin wanda yake miki aiki, ɗansa ne. Shi ne yayan Amira. Ita kuma Amira ita ce wacce zan aura. Ya rage saura lokaci kaɗan bikinmu da ita, kuka je kuka kashe shi.
Hajiya Fariza, kin ji miki sammako, wasu sun riga ki kwana.
Duk kuma wanda ya riga ki kwana, to zai riga ki tashi.
Allah ya isa tsakanina da ke, ba zan taɓa yafe miki ba. Azzaluma.
Fariza, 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 Fariza.
Fariza, na zo gare ki ne cikin hikima da dabara har na samu abin da nake so. Saboda haka sai mun haɗa kotu.
Fariza, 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 Fariza.